Hanyar ƙasa doguwa sai an jira. Dan tana da kwazon zabo ko ba za a je nesa ba. Gargada, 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 gargada.
A babban gidan marayu nake nema na garin nan.
Amma dai malam, da alama kai bako ne.
Eh, gaskiya ne bako ne, ban san kowa a garin nan ba, wannan shine zuwa na na farko.
Ai ka bar hanya kwata-kwata. Amma gaskiya daga nan ba za ka taɓa gane kwatancen da zan maka ba.
To dan Allah samari, ba wani taimako da zaka iya min?
To dai akwai wanda nake jira. Amma yanzu mu je saka hanyar da ta kai ka insha Allah.
To na gode.
Yawa.
Allah saka da alheri. Yawwa. Kakka ga irin wahalar da na sha ina ta tambaya.
Gargada hanyar ƙasa doguwa sai an jira. Dan tana da kwazon zabo ko ba za a je nesa ba. Gargada, gargada, gargada.
Ina zuciya take? Tana cikin.
Zuciya ta yawaita gun hanzari, ɗan adam bai da juriyar jinkiri. Gargada wata na nufin sasari, zuciya ta fi kyau da samun guri. Masoyi baya cutar da masoyi nasa, tsautsayi baya tsallake wa rana ta sa. Kyautayi ɗan adam ya fi wa mai masa, sai dalili ya sa a dinga haike.
Ya aka yi, Jalingo?
Akwai matsala. Idan muka yi sakaki, Imam zai iya gano komai dangane da al'amarin nan.
Me yasa ka faɗi haka?
Saboda kinci yana ƙoƙarin gano waye Alhaji Gali, kuma mutumin nan yana cikin garin nan bai fita ba.
Imam ba zai iya gane komai ba. Na sa a kulle gidan da za su je. Haka zalika kuma na tura musu mai ba su labarin ƙarya. Matsala ta ɗaya ce, ko kuma in ce damuwa ta ɗaya ce, shine jeke da Naja.
In dai Rade zai ba mu haɗin kai, za mu iya kama su cikin sauƙi. Amma wani bayani zuciya ta bayar?
Da alama zuciya ba ta san sirrinsu ba, hakan ne yasa ba za ta ba mu haske game da inda suke ba. Amma fa hakan ba shi zai sa mu saki zuciya ba. Da ita za mu ɗana musu tarko. Jalingo, ya labarin wannan ɗan sandan da Sara ta kashe? Wani hukunci hukumar ku ta ɗauka a kai?
Binciken sirri ta ƙarƙashin ƙasa suke yi, kuma wani jami'i mai suna Siraja Zango shi yake binciken.
Ɗan sanda Siraja Zango kace?
Kwarai kuwa.
Me yake faruwa? Akwai matsala ne?
Akwai. Na haɗu da shi ne ta dalilin abokin Sabi Muhammad.
Ai kaga irinta. Ai kaga irinta. Shi yasa nake gaya muku mai da hankali. Babu yanda za a yi Kausar a ce kina wannan harkar kuma sannan ya zama kina mu'amala da kowane irin mutum. Ba zai yi ba.
Ni fa Bi Muhammad shi ya haɗa ni.
Ya isa. Ya isa, Kausar.
Zuciya ta yawaita gun hanzari, ɗan adam bai da juriya.
A nan Bala ya ce fa mu same shi ba.
To kira shi mana.
Wata na nufin sasari, zuciya ta fi kyau da samun guri. Masoyi baya cutar da masoyi nasa, tsautsayi baya tsallake.
Ka san irin tafiya irin wannan, in mutum bai san guri ba sai ka ga yana cikin wahala, musamman mutum yana bako.
Sai dalili ya sa a dinga haike.
A babu damuwa, in ban taimaka ma ba zai taimaka ma.
Hanyar ƙasa doguwa sai
Assalamu alaikum Sale. Kun ƙaraso ne?
Eh, mun ƙaraso. Kana ina?
Yanzu na bar gurin, gani na raka wani mutum bakin hanya.
Bakin hanya daidai ina?
Bakin hanya daidai hanyar kasuwa. Kuna abin hawa ne?
Eh, muna abin hawa. Ko mu biyo bayan ka ne?
Eh, hakan yayi daidai, ku biyo mu.
To ga mu nan. Imam, mu same su a hanyar zuwa kasuwa.
To mu je.
Ɗan adam bai da juriyar jinkiri. Gargada wata na nufin sasari. Zuciya ta fi kyau da samun guri. Masoyi baya cutar.
A ba damuwa, ai na gode maka da taimakon da kai, ni ban san ma me zan ce maka ba.
Kuma da ganin ka kai mutumin kirki ne, shi yasa ka samu haka daga gare ni.
Yaro, ka sani ne kake gona?
Ko da ban san ka ba, amma na ji ina buƙatar in taimake ka. Da ganin ka akwai alheri tare da kai.
Haka ne.
Wa mai masa sai dalili ya sa a dinga
Ha, halo Ladidi. Yawwa, ki jira ni, na samu wani wanda zai kai ni gurin. Yanzu yanzu nan ba daɗewa ba za ki gani.
A'a, ba nan za ka same ni ba. Na riga na baro wajen.
To a ina kuma zan same ki?
Ka same ni daidai gidan malam.
Amma me yasa kuma muka fasa zuwa can gurin?
Kai dai ka zo mana. Ai in ka zo zan faɗa maka koma meye ne.
To shikenan, ga ni nan.
To shikenan, sai ka zo.
A da Allah saurayi, ka yi haƙuri, na fasa zuwa can gurin, dama matata ce, to kuma ta ga inda zan same ta.
To da matsala ne?
A ba wata matsala, na gode.
To Allah ya kiyaye.
Na gode.
Allah ya tsare.
Yawwa. Yawwa.
So Zango, ya ake ciki ne?
Ranka ya daɗe, har yanzu bincikenmu bai nuna mana takamaiman motar da ta take ɗan sanda Bi Muhammad ba. To amma ina zargin cewa gaskiya ba haɗari ba ne.
So me hakan yake nufi?
Ranka ya daɗe, kamar ina ganin ana sana aka take shi da mota.
Shin me yasa kake wannan zargin?
Ranka ya daɗe, abin da yasa na faɗa haka saboda mashin ɗinsa yana gefen hanya. Gurin da kacan mashin ɗinsa ta zube, babu tazara tsakanin gawarsa da mashin ɗin nasa.
Kana ganin ba dalilin hakan yasa ya bi ta kanshi ba?
Wato ranka ya daɗe, da yiwuwar ya tsaya yana gyaran mashin ɗinsa ne motar ta zo ta buge shi a wurin. Yalla ba, in dai ku haka ne, to wanda ya kashe shi yana sane ya baro tsakiyar kwalta ya zo ya buge shi a gefen hanya.
Shin amma baka tunanin ko kan motar ne ya ƙwace ya bi ta kansa?
Yalla bai, hakan ma yana iya faruwa. In dai har wannan yake jan motar ɗan koyo ne, ba abin da ba zai faru ba. Amma in dai ƙwararre ne, hakan da kamar wuya.
To yanzu a ina kuka tsaya?
Yalla bai, muna nan muna bincike. Kuma da mun samu wata ƙofa wacce take nuna alamun kashe shi aka, in Allah da za mu sanar da kai.
To hakan yayi kyau.
Na gode ranka ya daɗe. Permission sir.
Ina sauraron ki.
Sunana Mariya Ibrahim.
Akan me yake ƙara?
Ina ƙaran wani mutum ne duk da cewa ban san a inda yake ba. Sannan kuma yana kira na sa'i zuwa lokaci. Yana kuma ikirarin cewa sai ya ga bayana.
Kuma baki san shi ba?
Ranka ya daɗe, ban san shi ba.
Me kike tunanin ya haɗa kware ke gaya miki haka?
Na tambaye shi tun a ranar da ya fara kirana, amma bai gaya min ba.
So nawa ya taɓa kiranki?
Sau uku kenan.
Ya gaya miki sunansa?
A'a, bai gaya min ba.
To ko kina zargin wasu da wani abu ya taɓa haɗa ku da su, kike tunanin su suka sa shi?
Na yi tunanin haka, amma ban iya gano wani abu mara daɗi da ya taɓa faruwa tsakanina da wani ko wata ba.
Ina nambar da yake kiranki da shi? Za ki ba mu nambar ki, kuma ina so idan ya ƙara kiranki ki yi rikodin ɗin duk abin da yake gaya miki. Mu kuma za mu yi tracking ɗin nambar shi, idan muka samu daman cafke shi za mu kirawo ki.
To yallaɓai, na gode. Na gode.
Ja'at. Da alama kin manta ni ko?
Gaskiya ban iya tuno ka ba, amma dan Allah ka yi min bayani.
Ɗan sanda bi Muhammad.
Ok. Eh, na tuna, dan Allah ka yi haƙuri. Kai ne wanda wata rana muka haɗu da kai da shi a gadon ɗin nan ko?
Ashe dai zaki tuna ni. Amma kina neman sa kuwa?
To ai tun daga wannan ranar ka san ban ƙara haɗuwa da shi ba. Ka san dama saboda dalilin Kausat na san shi.
Ayya, ai ya rasu.
Eh? Me ya faru da shi? Rashin lafiya yi ne?
Mota ce ta taka shi. Amma da alama baki san ya dawo nan da aiki ba ko?
Wallahi ban sani ba. Ai ko ya kamata Kausar ta san da labarin rasuwansa.
Wai tana nan ma kuwa?
Tana nan. Kana son haɗuwa da ita ne?
Ai ko ya kamata. Amma dai ba matsala ce ta kawo ki nan ba ko?
Ai ko matsala ce, matsalar ma babba.
Hello, Z baby.
Hello, Bala? Eh, gani na ƙaraso gadin ɗin, kuna ta ina ne?
Ok, muna daga ciki, ki shigo.
Ok, to shikenan, gani nan ƙarasowa.
A ta nan ƙarasuwa.
Zuciya ta yawaita gun hanzari, ɗan adam bai da juriyar jinkiri. Gargada wata na nufin sasari, zuciya ta fi kyau da samun guri. Masoyi baya.
Kin yi kyan kai da kika shigar da ƙara, kuma ni ma zan taimaka miki.
To na gode.
Rana ta sa kyautayi ɗan adam ya fi wa mai masa.
Lambar nan da kika bani ba ta zuwa.
Ai kuma ita ce nomba ta. Sai dai in matsalar network ne, amma ita ce nomba ta.
To ba matsala, zan kira ki. Ki gaida gida.
To, kamar dai yadda kuka sani, ba ainihin sunansa Yusuf ba, sunansa Haladu ne. Kuma ni da Naja mun san shi ta dalilin Rade ne.
Waye Rade?
Rade saurayina ne, a lokacin ni da Naja muna matsayin ƙawaye. Kuma Rade shi ya fara kawo mana tallarsu.
Duk da cewa ban rasa ci ko sha a gurinsu ba, amma a gaskiya ajina da kuma wayewata ya fi ƙarfin a ce ina kula ƙananan 'yan bariki. A babban burina a ce ina tare da wani hamshaƙin mai kuɗi ko kuma babban ma'aikaci a gwamnati.
To amma dai ba a nan ba. Domin a wannan garin babu wurin wani shaƙatawa ko holewa da zaki iya haɗuwa da wa'innan mutane. Sai dai ki tafi can wani gari mai manyan gidaje da manyan motoci. Maybe a can zaki iya haɗuwa da irinsu.
Shakurminki 'yan mata. A yayin da yake mafarkin wata doguwar mota, sai ga wani katon jirgi na bibiyan mafarkinki.
Amma dai da alama 'yan afa-afan da Rade yake yi ya fara sheƙe masa ƙwaƙwalwa ko?
To ni ma abin da ban fahimta ba kenan. Ya kamata ka faɗa mana wannan farin cikin da kake ciki na menene?
A yayin da ta ɗau magana ta kamar wani shirme, ni kuma wani aiki na sama mata wanda zai ba ta duk abin da take nema ko fiye ma da haka.
Wai ban gane ba. Shin kana da wata hanya da za ta iya sada ni da babban fatana ne?
Shakka babu.
Gargada hanyar ƙasa doguwa sai an jira. Dan tana da kwazon zabo ko ba za a je nesa ba. Gargada,
Duk da cewa ba mu taɓa wata harka ko ta mu'amala ni da ke ba. Gaskiya tsarinki da salonki suna birge ni. Me zai hana ki bani dama mu zama abokai da ni da ke?
Tun daga wannan lokaci sai wayar gari ne na gana Ja da Yusuf sun cure guri ɗaya. Kuma shi yake kawo ta. Kuma sai na ga ta fara wani irin shiga iri-iri. Ga kuɗi da take wadaƙa da su. Sai na tambaye ta, to menene sirrin abin?
Mafarkina ya zama gaskiya a yayin da nake hankoron wasu maƙudin kuɗi a nesa da ni. Ashe sun ma riga sun zo kusa da ni ban sani ba.
Kaman yaya? Ni fa kin sa ni a cikin duhu, kaina ya fara mun wani iri. Ya kamata ki fahimtar da ni, ki fitar da ni a cikin wannan duhun da kika sa ni. Ni da iya tunanina na san cewa kayan maye yake saida. To, harkan kika shiga ko kuma ya haɗa ki da mutanen da kike buƙata ne, ko kuma ya abin yake?
Zi kenan, ba za ki gane ba. Saboda na fahimci wannan harkar ta bin maza da kuma bin mata ƙauyanci ne. Saboda dukkanin wanda yake yin wannan harkar baya taɓa yin arziki, domin babu komai a cikinta sai ƙazanta da datti. Shi kuma duk mai sayar da kaya da kayan maye ƙarshensa haukacewa yake. Dalili shine yadda yake haukatar da 'ya'yan mutane, shi ma haka ƙarshensa take komawa. Amma idan kina buƙatar wannan tafiya, abu ne mai sauƙi da na sanya ki a ciki. Amma fa sai dai jurarre fa amma.
Kamar ya kamata ki fahimtar da ni?
Te damfara. Yes. Kar ki bari kanki ya kulle 'yan mata. Kin gane? Tsaya da kyau da ƙafafunki. Tsaya da kyau. Abin da dai na gaya miki shine damfara. Tsaya da kyau mata, tsaya akan ƙafafunki.
Wato abin da na fahimta, dukkan abin da ya faru da Imam shirya masa suka yi.
Ko shakka babu, domin kuwa kafin shi sun damfari mutane da dama. Ni kaina sun yi su sani a cikin wannan ƙungiyar, amma na
Ta yawaita gun hanzari, ɗan adam bai da juriyar jinkiri. Gargada wata na nufin sasari.
Na haɗu da Naja da Sara a bakin titi, suka buƙaci na rage musu hanya.
Zuciya ta yawaita gun hanzari, ɗan adam bai da juriyar jinkiri.
Da Allah kai haƙuri, na tsaye da kai ko?
Ba matsala, faɗi buƙatar ki.
Wallahi mun jima muna jiran abin hawa amma ba mu samu ba, gashi kuma lokaci yana ƙure mana.
Kada ki damu, faɗi inda kuka yi sai in rage muku hanya.
Za mu je nan titin Baba na Kowa Road.
To ba matsala, mu je in kai ku.
Wato kenan daga nan shirin sai fara a kaina kenan.
Sai dalili ya sa a dinga haike masa.
Wace ce kuma Sara? Eh, na santa, amma ina da yaƙinin cewa ba ta tare da su a cikin wannan ƙungiyar. Kamar yadda suka yi wasa da hankalinka, to ita ma haka suka sa ta a ciki. Dalilin kuwa shine.
Gargada hanyar ƙasa doguwa sai an jira. Dan tana da kwazon zabo ko ba za a je nesa ba. Gargada,